ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن. إن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwana mahalatta wannan karatu da masu ganinmu da sauraronmu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 10 ga watan 11, ƙaurar manzon Allah daga garin Makka zuwa Madina tana da shekara 1435, wanda hakan ya yi daidai da 4 ga watan 9 na shekara ta 2014 a jerin shekarun Girgori. Yau ma kamar kullum, gashi Allah mai kowa mai komai ya sake haɗa mu a wannan masallaci Masjidun Rahma, inda muke karatu cikin littafin Nabiyun Rahma, Siratun Durusun wa Ibarun, na malamina الدكتور أبو عبد الرحمن محمد ثاني عمر موسى Rijiyar Lemo, حفظه الله ورعاه. Idan ‘yan uwa suna biye da mu, inda muka kwana a satin da ya gabata, mun kwana ne cikin labarin nan da malam ya kawo mana na wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya yi wani abu da ya yi kama da cin amanar daular musulunci, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa sun yi azama za su je garin Makka don su buɗe ta, ba tare da suna da labarin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Amma sai wannan sahabi ya ɗauki takarda ya rubuta wasiƙa ya faɗa musu cewa ga manzon Allah yana zuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma Allah ya sanar da shi, ya tura Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Zubair ibn al-Awwam dan su je su dakatar da ‘yar aikar wannan mutumi. Suka je kuwa suka same ta. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira shi, ya ce me yasa kai? Ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiyar abin da yasa ya yi, duk da yake cewa wannan abun ba uzuri ba ne ba, amma uzuri ne saboda ba ya yi ne bisa ganganci ba, ya yi ne bisa shi a iya tasa fahimtar wannan ita ce mafita ɗaya gare shi, domin ba a san ƙarshen yadda lamarin zai kasance ba. Mun kwana a wannan gabar. Bayan kawo wannan labari da malam ya kawo mana, za mu tashi kan ƙarin bayani da malam ya yi a kan wannan kissa. Sai malam ya ce: هذا الذي حصل من حاطب بن أبي بلتعة رضي الله تعالى عنه رأي رآه لعذر بينه لرسول الله صلى الله عليه وسلم بصدق حين سأله. Wannan abin da Hatib ibn Abi Balta'a yayi, wannan ra'ayi ne wanda shi haka yake ganin uzuri ne wanda zai sa shi yayi wannan abin da ya aikata. Lalle yayi haka ne da gaskiya, ba yayi haka ne don cin amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Shi ya ma da manzon Allah ya tambaye shi, ya ce masa: ma hamalaka ala hadha? Me yasa kai wannan abu? Wa saddaqa Rasulullahi sallallahu wa saddaqa Rasulullahi wa saddaqahu Rasulullah wa azarahu. Bayan ya faɗa wa manzon Allah, manzon Allah ya gaskata shi kuma ya ba shi uzuri. Tunda manzon Allah ya gaskata imaninsa, ya gaskata manufarsa cewa ba cin amana ba ce ba. Kai in yanzu ka zo ka ce kana in ka ce cin amana ne, kamar kana tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san haƙiƙanin lamarinsa ba. Shi da ake karɓan wahayi daga gurin Allah ya ba shi uzuri ya kuma yi da imaninsa, Sai kai kuma ga kaɗan ƙarshen duniya, amma kai kana cewa wannan abun aikin amana ne, har ma ka iya fakewa da wannan abu a matsayin dalili da za ka zagi wannan sahabi. To in ka zagi wannan sahabi, ƙarshe ka zagi sahab manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya bashi uzurin, ko ba haka ba? Domin da wanda ya yi laifi, da wanda ya amince, da wanda ya yi laifi, dukansu masu laifi ne. Lima kana lahu min sabiqil imani was-suhbati wal jihadi alladhi yashfa'u lahu hadha al-khata'u alladhi lam yaqsud bihi khiyanatan lillahi wala li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan abin da sahabi ko abin da wannan sahabi ke da shi na jimawa a musulunci, ga gwagwarmayar jihadi da aka yi ta yi da shi, ga kasantuwansa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan sai zamto cewa ya cece shi daga fadawa zuwa ga abin da yake cin amana ne wa Allah, cin amana ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa huwa ma'a fadlihi wa suhbatihi wa jihadihi ghairu ma'asumin. Duk da yake cewa sahabi ne shi, mai falala ne shi, kuma ya yi jihadi, to amma fa ‘yan uwana, ghairu ma'asumin, wannan mutumi ba wai kuma ba zai taɓa yin kuskure ba. Saboda sahabi, duk inda ka ji ahalus sunna sun faɗi wato falalarsa, ba suna nufin kuma baya kuskure ba. Ina cikin ‘yan adam, kullu bani adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kowane ɗan adam mai kuskure ne, mafiya alherin masu kuskure su ne waɗanda in suka yi suna tuba. Wa Umaru radiyallahu ta'ala anhu lam takun ta'khudhuhu fillahi lawmata la'im. Kada wani kuma ya ce, a ni ma dan na yi bambami akan wannan sahabi, ai ban yi laifi ba, ga Sayyidina Umar ma yayi. Sai ya ce a'a, wannan sahabi Umar dan Khattabi, Allah shi kara masa yadda, shi dama kowa ya san shi, lam takun ta'khudhuhu fillahi lawmatu la'im, zargin mai zargi ba ta sa, baya sa shi ya ja da baya, baya saka shi ya ƙi fuskantar inda ya sa gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya yabe shi, ya ce shaidan ba zai taɓa bin wani wata hanya ba, Umar ba zai taɓa bin wata hanya ba sai shaidan ya saɓawa hanyar da Sayyidina Umar ya bi. Shaidan ma yana jin tsoron Sayyidina Umar, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma a duk da haka shi ba annabi ba ne ba, shi ma zai iya yin kuskure. Shi ya ma wannan ƙoƙarin wato ɗaukan mataki da zai yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuskurantar da shi cewa ba haka ya kamata ya yi ba. Walakin zalika la yujawizu bihi hadd al-haqqi. Amma Sayyidina Umar, duk yanda yake da zafi akan an taba Allah, tufa baya kuma wuce wato matsayin gaskiya ko iyakar gaskiya, baya azarbaɓi, baya wuce gona da iri. Fahina sami'a min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ma qala an ahli Badar, yayin da ya ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa kan mutanen da suka yi yaƙin Badar, lam yamluk nafsahu an zarafat aynahu wa qal, bai iya mallakar kansa ba, bai iya mallakar idanunsa ba, dole suka zubar da hawaye. Sai ya ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka fi sani. Kaga Sayyidina Umar dole ya miƙa kai wa nassi, ya miƙa kai wa zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya kamata mutum ya zamto duk inda ya kai da fushi, idan aka ce masa Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, dole ya ja da birki. Yan uwana, kowa ku gan mun nan, kowa cikin mun nan yana yin fushi. Ina yi ni dai, kai ma aran ma kana yi, baba kai ma kana yi, kuma kowa yana me yana yi. Amma dai bambancin mai imani da marar imani in yayi fushi shine, mai imani in yayi fushi yakan yi ƙoƙarin ganin ya kwantar da fushin nasa, ba zai ɗauki mataki a lokacin da ya yi fushi ba. Dole sai ya wato ciza, ya hura, ya duba, ya ga hakan ne maslaha gare shi ko ba hakan ne maslaha gare shi ba. Shi kuma wanda in yayi fushi yakan fita a giya, ya yi zage-zage da ashare-ashare, har ma ya yi aikin da yake na hauka. Wannan alama ce ta Munafurci. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wani hadisi ya ce alamun munafiki guda huɗu ne. Cikin waɗannan alamu manzon Allah ce wa idza khasama fajara, idan an yi rigima da shi to sai yayi ashariya. Allah kiyashe mu. Saboda haka Sayyidina Umar, wa kana fi dhalika an bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fadilatan azimatan wa manqabatan rafi'atan li ahli Badr radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum. Kuma ma 'yan uwana, kamar yadda muka faɗa lokacin da muke kawowa labarin ƙaryar da aka yi wa Nana Aisha, sai Allah ke cewa la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Kada ku ɗauka cewa wannan abun sharri ne kaɗai, a'a, a wani ɓangaren kuma alheri ne, domin ya ƙara fitowa da falalar na Aisha. Ita ce ɗaya wacce guri guda Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya saukar da ayoyi guda 18 a jere duka don a barrantar da ita, a kuɓutar da ita. Na'am, an kuɓutar da wasu, amma ba a kuɓutar da wani aka wanke shi kamar yadda aka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anhu ba. Kaga akan dalilin wannan ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi falalar wannan mutumi, domin wani lokaci falalar mutum ba ta bayyana dole sai in ya shiga cikin wani halin kakanika yi, a ƙoƙarin tsame shi kuma sai a fito da me da falalarsa. Kun ga kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fitar da falalan wannan mutumi cewa ɗan aljanna ne, ba ma shi ba, da duk waɗanda sun kai yaƙin Badar. Ha'ula'i safwatul mukhtara ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama alladhina hamalu dinallahi bisidqin wa da'u ilayhi wa ballaghuhu bisidqin, ma ahwajuna an nasira ala manhajihim wa naqtafiya atharahum. Malam ya ce waɗannan mutane, waɗannan zaɓaɓɓun Allah subhanahu wa ta'ala, abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka kawo mana wannan addini, suka yi dakon wannan addini har aka kawo mana shi da gaskiya, suka yi kira zuwa ga wannan addini, suka isar da shi da gaskiya. Malam ya ce ai babu abin da muke fata shine sai mu kasance kawai akan tsarinsu da turbarsu da tafarkinsu, mu bi gurbin sawun takalminsu, wa nasluka sabilahum fi hadha zaman. Ya kamata a ce a wannan zamani ya kamata mu bi hanyar da suka bi, alladhi taha fihi kathiru minan nas. Musamman wannan zamani, malam yake cewa wanda da yawa daga cikin mutane sun burkice, sun bata, suna cikin ɗimuwa. Kathiru minan nasi yaqtaduna bi saqtin nasi. Sai kuma gashi a wannan zamani saboda ɗimuwar da mutane suka yi, sai ma ya zamto cewa waɗanda ake koyi da su shine saqtin nasi, mafiya wulakanci cikin mutane, ƙasƙantattun cikin mutane, marasa daraja. Yanzu yan uwana, su waye abun koyi matan da yawa daga cikin mutane? Wasu ma har matan Ahlus sunna, yan drama, ko ba haka ba? Wai su ne za su koya miki yanda ake zama da miji, su ne wai za su koya miki yanda ake tarerayar miji, yanda ake kisisinar zaman aure, shi ne su ne za su koya miki yanda ake wato shiga kafar abunan wando da kishiya, yanda ake kwabarwa da kishiya rabanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, ka taba ganin mara tarbiya yayi tarbiya? Shi yasa duk wanda ke karanta mujallun fim zai ga kullum suna cike da rikice rikici a tsakaninsu, kuma in sun yi aure, auren yake kasa mai zaunuwa, ba don kuma ba saboda hakikanin su ba su da me, ba su da tarbiyya. Duk wannan abin da suke yi kama flashin ne, amma saboda shaidan ya yi fitsari a kwakwalan mutane, sai mutum ya zauna da hankalinsa a shirya masa ƙarya har ya ringa jin tausayi, har ma ya damu yana so ya ga fatu, har ma ga yana damun kansa cewa wai sai an nemi masa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wa safalatul mujtama, waɗanda ya kamata a ce su ne wato makaskanta a cikin mai al'umma, cikin community, ittakhadhuhum uswatan yuhakaunaha hatta dallu an sawa'is sabil. Su ne suka ɗauke shi abu, suka ɗauke su abun koyi, a suna ƙoƙarin wato kwaikwayar su ba tare da sun sani ba, har suka ɓace akan hanya madaidaiciya.
Ana nufin mutanen da suka ɗauki waɗannan mutane a matsayin abun koyinsu. Kun san dai drama da fim da comedy da duk wani abun da yake ƙarya ne aka shirya, ana yi ne a cikin abunan fim na ƙasar irin na zamani, ko a sinima, ko a kafafen watsa labarai, ko a tashar tauraron ɗan adam, ko a dandamalin wasa, duka haramun ne. Malam Bukar Abdullah Abu Zaid yana littafi mai suna At-Tamthil Tarikuhu wa Hukumuhu, wasan kwaikwayo, tarihinsa da kuma hukuncinsa a musulunci. Wani abu ban sha'awa, 'yan uwana, waɗannan abubuwan tsoffin abubuwa ne. Dan manzon Allah cikin hadisi ya ce Allah ya la'anci mutumin da zai tsaya a cikin mutane yana ba su dariya, yana faɗa musu abin da ba haka ba, amma dan ya ba su me? Dan ya ba su dariya. La'ananne ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga tsarin drama irin na wato dandamali ya fito fili a cikin wannan hadisi. Hakan nan ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutumin da ya bar yin ƙarya ko da kuwa dan wasa ne. Ya ce na lamunce wani gida a tsakiyar aljanna ga mutumin da ya bar ƙarya ko da da wasa ne. Yana daga cikin ƙarya mutum ya shirya abin da ba haka yake ba, ya kuma gwada wa mutane haka abin yake. Ƙarya da aiki, ba ƙarya da wato baki kaɗai ita ce ƙarya ba, akwai ƙarya da aiki da kuma ƙarya da me? Da baki. Allah shi taimake mu. Shi wannan malami ya ambato maganganun manyan malamai. Zan iya tuna ya ambato maganar Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, ya ambato maganar Ibn Jauzi, duka suna magana akan cewa waɗannan abubuwan haramun ne waɗanda ake yi a zamaninsu. Saboda haka dan an yi modernizing ɗinsu ya zama to tsari irin na zamani, har yanzu dai sunan wannan abun haramun. Allah shi taimake mu. Wa innan akwai da shi akwai wata ƙarya da wasu malamai suke yawo da ita wai don su halatta wa 'yan drama halaccin drama, cewa wai a jikan manzon Allah Alhassan ibn Ali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gan shi yana dramar yin alwala wa yara, yana ba su sha'awa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya karfafi wannan abin da Hassan jika na sai ke yi. ‘Yan uwana, ku saurara, da babbar murya zan faɗa, zan karanta abin da babbar baki da babban baki. Wannan zance ƙarya ne, zuƙi ta malla ne, kuma wanda ya ƙirƙira ya shirya zai gamu da gaman ranar gobe kiyama. Dan manzon Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan bana Allahu lahu baitan fi jahannam. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan, Allah zai gina masa gida a wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya, ko da kuwa da sunan wa'azi ne. Malam bai ƙyale zancen a nan ba, ya ci gaba da baya faɗa mana yadda ya kamata mu riƙon ƙanƙamo da sahabban manzon Allah. Wa inna min haqqi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama alaina mahabbatahum jami'an. Yana daga cikin hakkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan mu baki ɗaya, ƙaunar su gaba ɗaya, wa taraddi anhum, tare kuma da yi musu wato addu'ar Allah ya sa Allah ya yarda da su, ko ba da labarin cewa Allah ya yarda da su. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya ce ya yarda da su. In kai baka yarda da su ba yanzu, to me za ka rage su da shi? A ‘yan uwana, aƙidar Ahlus sunna ita ce ƙaunar sahabban manzon Allah baki ɗaya. Mu dan masu zagin sahabbai suna zagin Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, suna yaba Sayyidina Ali, ba zai sa mu ji haushin Sayyidina Ali shi mu zage shi ba. In kai haka ɗan ta'adda ne kai, baka cikin tawagar Ahlus sunna. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ke magana akan aƙidar wato Ahlus sunna akan sahabbai sai ce: ya sa'ili an mazhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wala yatabaddalu hubbu as-sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddatu al-qurba biha atawassalu wa likullihim Qadrun ala wa fada'ilu, lakinnama as-siddiq minhum afdalu. Yace hubbu sahabati, ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kullihim, gaba ɗayansu, ba zaɓa muke ba, dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna son su, saboda Allah a cikin Alƙur'ani da ya ce Allah yana ƙaunar kaza, yana ƙaunar kaza, ya ce waɗanda suka je jihadi ‘yan aljanna ne, da waɗanda ma suka zauna a gida amma uzuri ne ya hana su fita, sai Allah ya ce wa kullu wa'adallahu husna, da waɗanda suka je da waɗanda ba su je ba, duka Allah ya musu alƙawarin gidan aljanna. Saboda haka sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukansu muna son su, muna ƙaunar su, kuma ‘yan aljanna ne. Wa mawaddatul qurba biha atawassalu, ƙaunar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma suna musamman ne ko a cikin sahabban, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya tsaya akan kwarin Kham mai suna Gadir Kham, ko manzon Allah ya ce: "Udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti." Ina tunatar da ku Allah kan iyalan gidana, ina tunatar da ku Allah kan iyalan gidana. Saboda haka aqidar Ahlus sunna ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan, ‘yan uwana, in ke kira zuwa ga mutane na mazauna karkara da ma waɗanda ba su daina al'adar ruwan shara ba. Ban sani ba, mu dai haka ake faɗa a garinmu, ban san a garinku me ake faɗa ba, tunda ka san bidi'a ba ta da tsari, kowa yana yin abin da ya ga dama ne. Sunan na garinmu daban, na garinku daban. Ranar 10 ga watan Muharram, ranar da aka kashe Sayyidina Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, ko yayin da masu zagin sahabbai, masu zagin matan manzon Allah, masu cewa Aisha karuwa, Allah ka la'ance su, suke cewa a wannan rana ranar bakin ciki ne, za ga sun saka baƙaƙen kaya a wannan lokacin. Kuma wawaye cikin Ahlus sunna a zamanin da su kuma wai sai suka ce to bari su saba musu, sai suke farin ciki a wannan rana. Kaga wannan mummunar mai aqida ce, babu ruwan Ahlus sunna. Wannan mummunar aqida ne, tafiyar su ɗaya da wanda yake mai zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hubbu sahabati kullihim li madhhabu, wa mawaddatul qurba biha atawassalu, wa likullihim qadrun ala wa fada'ilu, lakinnama as-siddiq minhum afdalu. Kowa daga cikin su yana da matsayi da ɗaukaka da falalarsa daban-daban, amma ko a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Abubakar shine jagaba, shine wanda ya ɗara kowa, radiyallahu ta'ala anhu. ‘Yan uwana, duk wanda yake wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ganin hadirin kaji, wawa ne shi, ɗibgagge ne shi, sahoramo bagidaje balidi ne shi, gala-gala ne shi. Saboda me? Ba ni na faɗa ba. Yahudawa a zamanin manzon Allah da suke yi wa sahabban manzon Allah ganin haka-haka sama-sama, wa idza qila lahum aminu ka wa idza qila lahum la tufsidu kama me wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Wa idza qila lahum, idan aka ce musu aminu kama amana nasu, ku yi imani kamar yadda mutanen nan suka yi imani. Suwa ake nufi? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci ko? Qalu anu'minu kama amana sufaha, sai su ce ab, to sai mu imani kuma kamar yadda wato wawaye suka imani. Haka wai suke cewa sahabban manzon Allah wawaye. Ala innahum humus sufaha'u. Wa zai taɓa sahabban manzon Allah Qur'ani ya ƙyale? Sai ce faɗa musu su ne dai wawaye, ba sahabbai ba. Wanda ya ce wa sahabbai arna shine dai arni, wanda ya zage su zagin kansa yake komawa. Walakin la ya'lamun, amma jahilcin siyasa ba sa iya ganewa, ba sa fahimta. Qur'ani ma fa cewa yi duk wanda bai imani irin imanin sahabbai ba, to babu ruwan Allah da imaninsa. Fa in amanu bimisli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq, fasayakfikahumullah Wa huwa as-sami'ul alim. Faɗa musu in sun yi imani irin naku ne, faqad ihtadaw, za su zamto yanzu suka shirya, yanzu suka zamto shiryayyu. Wa in me sai wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Alqur'ani ya ce ba za a karɓi imanin kowa ba sai yayi irin imani irin na sahabbai. Allah ya kashe mu akan turban sahabban manzon Allah, abokan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya ce wattiba'a sabilahum wal hadra min dhammihim aw sabbihim. Ku duba ku gani, yau malam ya dan saki layi ko ba ka ba? Zance yake maganar tan tarihi, tunda kuma muka ce kaga tarihin da malam yake yi tarihi ne da fiqhu, akwai fiqhu sira a ciki. Bayan an kawo maka labarin sai kuma tsaya a dan koyar da kai wani abu daga cikin labarin da aka kawo maka. Ba wai kawai a tura maka labari kamar labarin wato Iliya dan mai ƙarfi ba, kawai labari ba wani manufa a cikin labarin, ko ba ka ba? Ko labarin Zirke dan Muhammad, himma dai dan Shehu, ko jiki magayi, ko kulɓa na barna, ko uwar gulma, ko tsofin littafan Hausa, ko labarin magana jari ce, labarin Musa da me da aku, har zuwa ƙarshen labarin. Duk tatsuniya ne ko ba wata manufa a ciki, kawai sai dai a nishaɗantar da kai. A'a, to in ta aka karanta maka tarihin musulunci ana so kai me kai izina ne. Saboda haka idan Allah ya kawo labari a cikin Alkur'ani sai ce inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, la ayatin li ulil albab, la ayatin li ulil absar, duk a cikin Alkur'ani ko sai me sai Allah ce al yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa tarakna fiha ayatan lilladhina yakhafuna al azab al alim. Duka labarin an kawo akwai manufa, ita ce ɗaukar me, ɗaukar izina. Wa tilka masakinuhum me khawiya, ga dai gidajen su, saboda haka sai ku ɗauki izina ko fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Ku tafiya ku ga ya suka kare, duka dai dan ka ɗauki izina, ba wai kawai labarin ba. Saboda haka tunda zance ne na gaba da wani zai iya ɗauka ya taɓa mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai malam ya ɗauki takwabinsa ya tsaya, ko ba ka wani ba yake ta zaro mana zance yanda za mu gane mai martaba da darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ce wa taraddiya anhum wattiba'a sabilahum, da kuma me bin turbansu. Duk gabar da ya faɗa ba wai kawai da ka yake kawo ba, sai ka samu wata aya ce ya dunkula ta cikin wani zance sai ya faɗa. Ka ganin Qur'ani ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda ya bi turbar da bata sahabbai ba, babu ruwan Allah da shi, kuma zai gamu da Allah sai ya sha wuta. Wa man yushaqiqir rasula, wanda ya saba wa manzon Allah ko min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana masa, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanyar nan da ba ta mumunan nan ba, yana nufin wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama. Kuma a wannan ayar 'yan uwana akwai wata izina kuma, ashe duk mutumin da yake saba wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to manzon Allah ma saba masa zai yi, kuma ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bi ba, saboda manzon Allah ne ya ce a riƙe sahabbai, iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umara wa alaikum bi hadi Ammar, ko alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin, addu 'alayha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathat al-umur wal hadra min dhammihim. Ko da wasa gargaɗi ake muku, wallahi ko da wasa wani ya zargi sabon manzon Allah aw sabbihim, ko ya zage su. Faqad haddara min dhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi cewa za a samu ɓata gari waɗanda za su zo su ringa zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. ‘Yan uwana, da manya-manyan baki kai tsaye ba tare da wani ɗan waken zagaye ba, manzo Allah ce kada ku zage sahabbaina. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba, da ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kimanin dutsen Uhudu na zinari, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, bai kai mudun masara da sahabi ya ciyar ba, kai ko rabin mudu ma bai kai ba.
Hadisin na cikin Bukhari da Muslim. Hadisin gangariyar hadisi ne mai mataki na farko, first class hadisi ne. Walaysa fil kutubi asahhu minhuma ba'da al-Qur'ani wa li hadha quddima مروي ذين فالبخاري فما لمسلم فما حوى شرطهما فشرط أول فثان ثم ما كان على شرط فتن غيرهما. أنا magana akan matakin ƙarfi da ingancin hadisan manzon Allah wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim shine first class, followed by Bukhari, followed by Muslim, followed by ma kana ala shart al-Bukhari wa Muslim. To wannan hadisi rawahu al-Bukhari wa Muslim. في مسيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمين إلى مكة. Malam kuma zai ɗebe mu kai tsaye mu je mu biya su manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu ga yaya tafiyar su ta ƙare zuwa garin Makka. Sabon take da malam ya kawo mana, sai malam ya ce: توجه رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون معه إلى مكة قرابة 10,000. Malam ya ce manzon Allah da sahabbansa suka ɗunguma zuwa Maka, adadinsu ya kai kimanin mutum 10,000. Wa hum sa'imuna, suna matafiya. Allahu akbar! Ga su matafiya, ga su kuma suna masu azumi. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato tawagar Allah guda nawa ne? Guda uku ne: masu jihadi wanda suka fita jihadi, waɗanda suke kuma suka fita mai zuwa aikin haji, da kuma waɗanda suke matafiya. Duk wannan tawagar Allah ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. إذ كان خروجهم في العشر الأول من شهر رمضان المبارك، domin sun bar garin Madina ne a goman farko na watan Ramalana. Hatta idza kanu bil Kadid, tafiya suna tafiya har sai da suka je wani guri da ake ce masa al Kadid, wa hiya al ma'rufatu al yawm. Malam ya ce wannan guri sananne ne yau, bismil hamd, amma an canja masa suna ya koma mai alhamd, domin zamani in yayi zamani akan canja wa garuruwa mai suna. Yanzu in muna karanta tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo, kullum muna jin me wani gari ana ce masa Gobir, amma yanzu sai ka nemi ina garin yake me kaga babu shi, ko ba haka ba? Ko kuma yaya garin yake headquarter su yin fada na fata da Bawa Jangwarzo, amma yanzu me babu wannan garin. Mai yiwa an canja wa wannan garin me suna. Ni dai ba masani ne akan tarihin daular Usman Dan Fodiyo ba, amma dai na tabbata haka za ta iya faruwa, tun na san cewa garuruwa ma manya-manya akan canja musu me, akan canja musu suna. Ku tambayi mutanen garin Jos, sunan garin da Jos, me yasa aka kira shi Plateau? Za ku ga ƙoƙarin canja masa me suna Turawa suka yi, amma ba su ci nasara ba. Ko irin wannan ana samun haka. Ko da garin mu da muke ciki, sunan garin Bauchi, amma masana tarihin garin cewa suke yi asalin sunan garin wasu ce Bauchi, wasu kuma su ce me Baushe, wasu kuma su ce a'a sunan garin Garu, wasu ma suka ce asalin sunan garin Inkil, gwargwadon da yadda malaman tarihi suka yi me suka faɗa. Amma dai babu saɓani cewa ɗan ƙauyen can wanda ke gabashin garin nan ya riga yi garin kafuwa, ko ba haka ba? Amma cewa da suka yi cewa sunan garin Baushe, wannan akwai gyara, saboda mazauna garin nan na asali ba Hausawa ba ne ba, Gerawa ne. Ya za a ce kuma wai asalin abin ya samo daga me Baushe ne, sai ya rikide ya koma Bauchi? Saboda ka sunan wannan guri yanzu Alhamd. Kada ka je ka ce akai ka Kadid, sai dai akai ka me Alhamd. Bainahuma wa baina Makkata 90 kilan, tsakanin wannan guri da Makka yanzu kilomita 90 ne. Aftara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa aftara an-nasu ma'ahu. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kai wannan guri, sai ya wato sha ruwa, sai sahabbai ma suka sha ruwa tare da shi. To me ya rage kuma? Manzon Allah ya sha. Waye mai azarbabin ya ce zai wuce gaban manzon Allah da ibada ko? Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. In kaji mutum yana jin cewa na manzon Allah bai masa ba sai ya dan kara, to wannan azarbabi nasa ƙarshe a garin gyaran gida zai tsole idanunsa. Malam ya ce ga bayani, to mu koma a kawo muku dalili. Akhraj al-imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihihi an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama غزا غزوة الفتح في رمضان وقال: صام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا بلغ الكديد، الماء الذي بين قديد وعسفان، أفطر فلم يزل مفطرا حتى انسلخ الشهر. ‘Yan uwana, Imam Bukhari ya rawaita daga Abdullahi dan Abbas cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je yaƙin Ghazwatul Fath a watan Ramalana, manzon Allah ya yi azumi a farkon tafiyarsa har sai da ya je wannan guri da muka faɗa zu Al-Kadid. Malamai masu bayanin wato ina wannan guri yake, tunda kun san a littafan musulunci akwai littafan da su kawai sun wato yi specializing ne akan ambato guraren da aka yi ta ambata a cikin tarihin musulunci. Sai su ce wannan guri na gari kaza, ko wannan guri kada ka ji irin sunansa a wani guri ba wancan ake nufi ba, ko kada ka ji an ambaci Alƙaleri ka ɗauka cewa Alƙalerin Bauchi me ake nufi. Akwai wata kuma Alƙaleri kusa da Disina, sunanta me? Alƙalerin Disina. Saboda haka dan an kira Alƙaleri ba can ake nufi ba, dan an kira Gwaram ba ana nufin ta me ba, ta Kano ba. Akwai Gwaram a me, a Misau, akwai Gwaram ta Kari. Saboda haka kada ku ɗauka mutanen Ilela, in an ce Ilela, a'a, akwai wata ame a Bauchi. In an ce kaza, akwai wata ame. Dan an ce misali Tudun Wada aka yi shiru, akwai ta a garuruwa daban-daban. In aka ce Sabon Gari, akwai ta ame a garuruwa daban-daban. To akwai littafan da suka yi fice akan wannan abun dan fayyace maka a hadisi kaza da aka nufi ga wata guri kaza ake nufi, a hadisi kaza da aka nufi ga ta guri kaza da aka nufi. Ɗazu a satin da ya gabata na faɗa muku cewa akwai littafai da suka yi specializing kawai akan me, akan fassara vocabulary ɗin manzon Allah. Manzon Allah a duniya shi ɗayansa ke da dictionary, shi ɗayansa ake yi wa dictionary sallallahu alaihi wasallam, dictionary nasa na kansa kawai dole dan fassara zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai Imam al-Hamawi, Yaqutul Hamawi, yana da littafi mai suna Mu'jamul Buldan. Mu'jamul Buldan, wannan littafi akan wannan fage aka wallafa shi, ba ma shi ba da ma wasu littafai. Saboda haka sai ce alma'u alladhi baina Qadid wa Usfan, shine dan wani ruwa ko dan wani tafki da ke tsakanin wani guri ake kiransa Qadid da Usfan. Aftara Rasulullah, sai manzon Allah ya sha ruwa, falam yazal muftiran hatta salakha ash-shahru. Tun daga wannan rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da shan ruwa har sai da wata yami ya ƙare. Ma'ana kusan kwana 20 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yana shan ruwa sallallahu alaihi wasallama, saboda uzurin tafiya da uzurin yaƙi. Duk wani abin da aka fuskanta wanda yake za a iya shiga kunci in ba a sha ruwa ba, ko na Ramadana ne a sha, amma kuma kada a sha ruwa a me dan ƙwallo. Kun san kamar yadda ake faɗa cewa shugaban wata ƙasa daga cikin ƙasashen Afirka da ke arewacin Afirka ya taɓa sanya tim ɗin ƙasarsa suka sha ruwa saboda me? Zuwa ƙwallo. Ai mu ma a nan garin ko an taɓa samun wani ciyaman da muka yi fito na fito da me da shi, amma ba da faɗa ba, ko da gwada masu cewa hakan ya saba musulunci, ya sanya mutanen garinsu suka sha ruwa saboda za su je ƙwallo a watan Ramadan. In wani wannan wasa da addini ne, Allah kiyashe mu. Insha Allah shi ma ya tuba. Dan na ganin sa a masallaci da harkan addini yanzu, ba ku san shi ba ko ba zan faɗa ba. Wa qad ama Allahu al-akhbara an Quraish falam ta'lam bi masiri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa 'ashat fi wajlin wa khawfin بعدما عاد أبو سفيان خائبا من المدينة ولم تنج مهمته في تمديد الصلح. ‘Yan uwana, kun sani dai a karatun da ya gabata kun ji yadda mutanen Makka suka aika Abu Sufyan saboda a ƙara tsawon wannan yarjejeniya ko a ƙara tabbatar da ita, saboda sun san su suka fara karyawa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙi. Sannan tun da suka ga manzon Allah ya ƙi, duk da sauƙin halin manzon Allah da suka sani, wannan yasa gaba da sai suka zauna a cikin mai tsoro da razana da tashin hankali. Sun san cewa lallai akwai wani abu tafe, lallai ba banza ba, akwai wani abu mai yana nan tafe. Wani abun ban sha'awa, duk da waccar mata ta yi ƙoƙarin tona labarin ina manzon Allah ya nufa, hakan nan kuma ‘yan uwana sai Allah Maɗaukakin sarki da ikonsa sai gaba ɗaya ya Makantar da su gaba ɗaya, ko labarin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ba samu labarin ya taho ba, har sai da ya zo saura kaɗan ya ritsa su, sai suka samu manzon Allah, suka samu labarin zuwan manzon Allah. A lokacin kuma ina ramin ƙarya ya riga ya me ya ƙare, dabara ta riga ya tami ta ƙare. Wa madha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wal muslimuna ma'ahu fi tariqihim ila Makka. Masa idanun me a idanun zuciyarmu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai nan sun kama hanyar tafiya Makka. Wa qad laqiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi tariqi ammuhu al-Abbas ibn Abdul Muttalib musliman wa ma'ahu ahluhu wa iyaluhu. Wani abun ban sha'awa, manzon Allah yana kan tafiya zuwa Maka, sai kuma ya ci karo da baffansa Abbas ɗan gidan Abdul Muttalibi, ɗan uwan babansa, da shi da matarsa da sauran iyalansa. Su kuma suna kan hanyar zuwa garin Madina. Su musulunci ya musu, sun fasa zaman mai Maka, za su hijira su biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'ahu ahluhu kama laqiya Ibnu ammihi Abu Sufyana ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib, kamar yadda dai kuma ya gamu da ɗan baffansa shi ma mai suna Abu Sufyan ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib. Wa kenan? Wa ibn amatihi, da ɗan baffansa Abdullahi ibn Abi Umayya. Laqiyahu bil Abwa'i, sun gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani guri da ake ce masa al Abwa. Kun tuna al Abwa, gurin da mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta rasu, yanda kuma anan aka binne ta. Wani gari ne wanda ke kusa da garin Madina, ba shi da nisa daga Madina. Wa qad kana min ashaddil mushrikina idha'a li rasulillahi fa a'rada anhuma. Laqad kana, waɗannan nabiyin na ƙarshe da Abu Sufyan bin Haris da ɗan baffansa Abdullahi ibn Abi Umayya sun kasance cikin waɗanda suka fi kowa tsanani wajen cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga anan gurin su uku ne, amma sai ce laqad kana. Wannan yana gwada an cire min na farko, banda wa? Banda Abbas ibn Abdul Muttalib. Kun san yana son manzon Allah, yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. فقالت له أم المؤمنين أم سلمة رضي الله تعالى عنها، سي أم سلمة mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce musu: la yakun Ibnu ammuka wa Ibnu amatika ashkan nas bika. A'a, fa a'a ashadd an-nas lil mushrikina ko fa a'rada anhuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gansu, maimakon yami su bin ya karɓi na bafansa Abbas ibn Abdul Muttalib, amma su biyun saboda tsabar cutar da manzon Allah suka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gansu kawai sai ya kau da kai. Yan uwana, cutar da mutum akwai zafi a ciki. Cutar da mutum komai imaninsa akwai zafi, akwai zafi. Faqalat lahu Ummul mu'minina, matarsa uwar mu'mini Ummu Salama Hindu, Allah shi kara mata yadda, ta ga abin da manzon Allah ya kawar da kai, sai ta ce masa: la yakun Ibnu ammika wa Ibnu amatika ashqan nas bika. Haba mijina, haba manzon Allah, haba ya Rasulullahi, ɗan uwanka ne fa, kada da ya zamto cewa su ne ba su da rabo a cikin mai lamarinka. Ai an yafe mu wasu ma, ta yi musu lalama. Kaga anan gurin me ke gwada mana? Ashe mata kamata ya ta zamto tana ƙoƙarin me ƙulla alaƙa tsakanin mai gidanta da me da ƴan uwansa, ba raba shi da ƴan uwansa ba, kamar da wannan mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi. Wa qala Ali, sai ga Sayyidina Ali ma ya ce, shi kuma Sayyidina Ali sai zagayo sai ce wa Sayyidina Abu Sufyan, sai ya gwada masa wata dabara. Shi bai tinkari manzon Allah ba, sai ce: "Iti Rasulullahi, ku je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min qibala wajhi, je ka ka fito wa manzon Allah yana kallon ka." Ka san sun taho, sai manzon Allah ya kawo da kai, bai ma tsaya ya saurare su ba, ko ba haka ba? Balle ma a ce sun roƙa yaƙi. Shi sai ya ce masa: "Je ka tinkari manzon Allah, fa qul lahu ma qala ikhwatu Yusuf li Yusufa." In ka je ka ce masa irin abin da ƴan uwan Annabi Yusufa suka ce ma Yusuf, duk da cewa sun cutar da shi ko sun jefa shi A rijiya ko dan ya mutu. Sai yana masa suna kinsa, suna masa ƴan ubanci. Shi masa tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Mun zo mutu, mun tuba, mun miƙa kai, bori ya hau, shikenan Allah ya ɗora ka a kanmu, mun haƙura. Wa inna kunna la khati'in, lalle mun kasance waɗanda muka aikata abin da yake kuskure ne, mun yi aiki, mun tafka kurakure. Laqad atharaka Allahu alaina, ya muka iya, Allah ya ɗora ka akan mu. Sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai bi karantarwan wato mahaifinsa Yaqub ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, zai bi wato abinan karantarwar mai dan uwansa Annabi Yusufa alaihi salatu wassalam in ki so in ce kai. Fa innahu la yarda an yakuna ahadun ahsana minhu qawla. Shi manzon Allah ai baya taɓa yadda ya zamto wani ya fi shi kyakkyawar magana. Kaga wannan ke gwada cewa akan aikin alheri ana mai ana gasa. Yi ƙoƙari ga kafi kowa sallah, yi ƙoƙari ga kafi kowa kyakkyawar mu'amala, ba laifi ba ne ba. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. Fa fa'ala dhalika Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya aikata haka. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, qala la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Yau dai ba wani mai ba ku da matsala, ba magana a kuntata muku, ba magana a ɗauki mataki a kanku, ba za a tuna baya ba, an yafe muku. Yaghfiru Allahu lakum, Allah zai gafarta muku. In kuma Allah ya gafarta muku, ni a ba zan gafarta muku ba. Wa huwa arhamur rahimin, shine mafi tausayin masu tausayi. Shi ke zance ya kare. Kaga an koya masa min. Kaga wannan ke gwada cewa idan kana so ka ci nasara a gun malaminka, a gun mai gidanka, idan kana so ka ci nasara a hannun mutum, nemi waɗanda suka san shi su faɗa maka dabarar zama da shi, sai ka ɓullo masu ta wannan tsarin. Wannan ba laifi ba ne ba. Dan an tambayi wani cikin ƴan uwanka ko yaranka ya faɗi abin da in aka maka zaka mi ƙauya, matuƙar abin ba cutar ka zai yi ba, kada daga baya in ka gano ka ce ai an haɗa baki da shi ne, ko ba haka ba? Kai kuma wanda yake ɗan makusancin ko ɗan uwan, yi ƙoƙari ka ga kame ka yi abin da zai sa shi mai gidan naka ya ci gajiyarsa ne nan gaba. Yanzu wanda ya maka nasiha kai kyakkyawa, ko ya maka nasiha ko ya gwada dabarar da in aka bi ta haka za ka yi kyauta, za ka yi aikin alheri, ba ya taimake ka ba ne ba, taimakon ka yi. Fa anshadahu Abu Sufyan abyata minha. Ai Abu Sufyan da ya ji haka ba abin da ya rage sai kawai kwarara baituka. Kaga saboda a lokacin su ba wani abun da za a maka a yaba haka bar a maka mai a maka baiti. Shi bai san Qur'ani ba, bai san hadisi ba, yanzu ya musulunta ko bai san cewa idan mutum ya maka kyakkyawa mai ake ce masa jazakallahu mai ba khairan ba. Man sana ilaikum al-ma'ruf fakafi'uhu, fa idza lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu. Ku ce masa jazakallahu khairan, kuma sa addu'a. Shine hanyar da zaka rama wa duk mutumin da ya maka kyakkyawan aiki. Tunda shi yanzu bai musulunta, yanzu ya musulunta. Wannan kuma ke gwada cewa wanda yake yanzu ya shiga musulunci dole ka ringa bashi mai uzurrukan irin abin da yake yi. Kada mutum ya musulunta yau ka ce dole sai ya zamto zanzam kamar da kai ka jima kana gwagwarmaya ko. Sai ya ce la'amruka inni hina ahmilu rayatan litaghliba khailul lati khayla Muhammadin lakal mudlajil hayrana azlama layluhu فهذا أواني حين أهدى فأهتدي هداني هاد هداني هاد غير نفسي ودلني على الله ما طردت كل مطرد. Yace la amruka, na rantse da rayuwarka. Kaga ana rantse da rayuwar manzon Allah, uzuri za a bashi yanzu ya musulunta, ko ba haka ba? Inni hina ahmilu rayatan, ina tunawa lokacin da na ɗauki wato tutar yaƙi, litagliba khairul lati khayla Muhammadin, lokacin da na so a ce wato dawakan gumakan Lata kawai da su rinjaye mai gumakan Muhammadu. Shi ya ɗauka cewa Muhammadin ake yi ko. Kaga musulunci kullum ana mai jinginawa zuwa ga Allah ne, ba jingina zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Shi ya bawan Allah ne. Lakal mudlajil hayrana azlama layluhu, Yace bari in faɗa maka, wato kamar mutum ne da ya fito cikin dare, cikin duhu, wato wanda ya rikice, ya ma rasa ina yake, to yake me yake ya me ya ce da na fito a cikin ina cikin duhu, ina cikin wato kamar mutum ne da yake yawo a cikin duhu, kuma bayan duhun dare kuma gashi ya bata. Kaga dole ya me, dole ta budin buduma, dole ta shirme. Saboda haka duk shirmin da ne a lokacin cikin jahilci ne. Fa hadha awani hina uhuda fa ahtadi. Amma yanzu ne Allah ya lokaci na, lokacin da za a shirye da ni, kuma ni kuma in shirya. Hadani hadin ghaira nafsi wa dallani. Yace hadani hadin, ya ce mai shiryarwa, shi wani mai shiryarwa ne ya shirye ni, wa dallani kuma ya nusar da ni, ya dora ni, ya gwada mini alallahi, ya gwada mini inda zan cimma Allah subhanahu wataala, in yi abin da zai mai yadda da Allah subhanahu wataala. Man tarrattu kulla mutarradi, ko wanda na man tarrattu kulla mutarradi, ban gane nan gurin ba. Fa daraba rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo ko yaya? Okay. Fa daraba rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bugi kimi kirjinsa. Wa qala, ya ce anta tarrattani kulla mutarradin. Sai mu hada da biyu ko. Thumma hasuna islamuhu, sai musuluncin sai me ya kyau, radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yadda. Abu Sufyan fa, Abu Sufyan wanda zaka ji masu zagin sahabbai ba wanda suke jin za su zage shi gaba gadi kamar shi da me ɗansa Muawiya ibn Abi Sufyan. To bari mu ji abin da manzon Allah ya ce a kansa. Hatta warada annahu ma rafa'a rasahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba kamar yanda wani na ji na cewa wai Abu Sufyan tun farkon da'awar manzon Allah har ya mutu duk gaba yake da manzon Allah, da kiyayya da kuma shiryawa manzon Allah kutungwila. Kun san wai faɗi wannan? Wani shugaban Hizbullah. Kun sa ko wani Hizbullah, wani ƙungiyar Lata da Uzza a ƙasar mai Lebanon. Wani za ku gan shi mai gemu amma kamar na Kalmax. Kun gane shi? Okay. Hassan Nasrullah, ba Nasrullahi ba ne ba. Yace hatta warada annahu ma rafa'a rasulullahi ma rafa'a rasuhu ila rasulillah, saboda tsananin yadda yake jin kunyar manzon Allah, saboda kunyar abin da yayi da ya ce ma rafa'a rasuhu, bai taba daga kai ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mundu aslama haya'an minhu, saboda yadda yake kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kan rasulullahi yuhibbuhu, manzon Allah yana son sa, yana kaunarsa sallallahu alaihi wasallam. Wa warada anhu annahu qala inda wafatihim, ya zo a cikin tarihi kamar da Muhammad bin Sa'ad ya kawo shi Tabaqatul Kubra, cewa lokacin da Abu Sufyan zai zo mutuwa, sai ce la tabku alayya, kada ku yi min kuka, dan ba asara zan shiga ba, ba bala'i zan shiga ba, na san al-islamu ya jubbu ma qablahu, musulunci yana wato share duk abin da ya gabace shi. Fa inni lam atanazzaf ay lam atalattakh bi khati'atin منذ aslamtu. Yace iya sani nan tun da na musulunta ban taɓa yin wani abin da yake laifi ba. Tun da na musulunta ban taɓa yin wani abin da yake laifi ba, iya saninsa. Kaga yan uwana a ce ma ko da ka yi laifin amma ba za ka yi tunawa ba, ai kaga alhamdulillah, ko ba ka ba? Ba ni ba ba ni ba ba kai ba. Yanzu ko daga bayan sallar azhar al'asar zuwa yanzu zan iya ƙirga maka laifukan da na yi, kai ma za ka yi ƙirga naka, ko ba ka ba? Amma mu kuma masu irin waɗannan laifukan mu ne muke da bakin zagin sahabban manzon Allah. Balle kuma an ka kalli mutumin da yake zagin sahabban manzon Allah, za ka gan shi shi ba dan iska ba, shi ba mutumin kirki ba. Ga shi dai yana maganan Allah Allah a bakinsa, amma kana ganin ruwansa da in yana cikin lokacin gabanin ya zamto ya shiga addinin zagin sahabbai, za a gan shi yana sa dogayen riguna. Daga ba sai ga ya koma yana sa mai ƙananan kaya kamar ɗan kayan kamar ɗan iska, ko ba ba? In yana da gemu ya share, haka ne? In matarsa tana sa hijabi sai ta koma sa gyale, in ɗan commercial ne. In kuma ɗan ƙato da gora ne, sai matarsa ta koma tana sa mai, tana saka wato kun san commercial da ƴan ƙato da gora kala biyu ne ko? Akwai waɗanda suke masu zagin sahabbai ne amma ba sa fitowa suna yin wannan rawan abu ɗin akan titi, ba sa irin wani abu. Su dai kawai 'yan boko ne, addini na holewa. Za ga su ne matansu masu sa mai gyale, za ga ba su ma da addini, sai ka taɓa sai ce maka wai shi yana da addini, addininsa shine wannan addinin zagin sahabbai. Akwai kuma mutanen da suke galibin su an fi samu waɗannan, an fi samu su cikin 'yan boko, Akwai kuma mutanen ƙauye waɗanda za ga su kuma galibi ƙauyenci da jahilci ce jefa su cikin me, cikin wannan abun da san musulunci amma ba ilimi. To irin wannan su ne kuma za ga gabatansu sai su ringa wani hijabi wanda ya kama da hijabin banza. Haka ne, hijabi ne amma sai a yi shi me a falange, ana yi ana ta kwaikwayewa, ana bayyana jiki, ana me, ana rufewa, kamar ana ɗan tallan maka gani rufe, gani me rufe. Allah ya kiyashe mu. Yau karatun mu yayi zafi akan masu zagin sahabbai. Abin da zafi ne yan uwana, mutum ya kalli ma Nana Aisha ce mata karuwa, ya zaka yi haƙuri da irin wannan zance yan uwana? Allah ya kiyashe mu. Ina ganin sai mu dakata a nan gurin, in Allah ya kai mu sati na gaba sai mu dora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن. لا تنهرن.
All across ocean and land,